Asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria kenan, wanda a kullum yake karɓar marasa lafiya aƙalla 2,000. Da dama daga marasa lafiya niƙi gari daga nesa domin zuwa asibitin.
I'm from Kaduna.
Ni ba 'yar Zaria ba ce, daga Kaduna nake. Saboda haka nakan koma gida da daddare, musamman yadda hanyar ba ta da kyau, ga kuma rashin tsaro a ƙasa. Wannan ne babban asibitin da muke da shi a Kaduna, kuma mafi yawancinmu ba za mu iya zuwa asibitin kuɗi ba, ba mu da wani zaɓi, dole sai dai wannan.
Ga yawan mutane, amma za ka gan wajen mutum 100, mutum uku kawai suke ta controlling. Na zai yiwu? A wannan shekarun ka zo ka an sallame ka, ya kamata in ka zo nan in ka daɗe minti 30, awa ɗaya, ka koma gida ka je ka huta.
Wurin jiran ganin likitan ya cika makil. Marasa lafiya sun kwashe awanni domin ganin likita. Likitocin sun ce aiki ya yi musu yawa. Farfesa Obiako babban likitan ƙwaƙwalwa ne, wanda kuma a hannu ɗaya malami ne a sashen nazarin magunguna.
We have an average of about 40%.
Muna da marasa lafiya kimanin mutum 40 a ɗakin, waɗanda na duba cikinsu ba su wuce 10 ba aka kira ni cewa akwai wani da ke buƙatar kulawa gaggawa a wannan sashen. To abin da ya kawo ni nan kenan. Har yanzu kuma akwai marasa lafiya da ya kamata in koma in duba. Duk wannan na faruwa ne saboda mu biyu ne kawai ƙwararrun likitocin ƙwaƙwalwa a wannan asibitin. Ƙananan likitocin kuma da ya kamata su yi aiki tare da mu barin ƙasar suke yi.
To shin ko me yasa likitocin ke barin ƙasar? Ƙungiyar likitoci ta Najeriya ta alakanta barin likitocin da rashin albashi mai kyau da kuma jan ƙafa wajen maye gurbin likitocin da suka bari. Dr. Karimatu na ɗaya daga cikin likitocin da suka bar Najeriya zuwa ƙasar Birtaniya bayan kwashe shekara 7 tana jira.
Gama na rubuta wata jarabawar da muke kira primaries, wanda zaka zama in ka rubuta zaka iya shiga makarantar zama ƙwararren likita. So na rubuta ta kusan shekara 6, shiru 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 ba wanda ya kira ni. Ina ta kuma na yi applying asibitoci daban-daban. So shiru ba wanda ya kira ni, sai wannan opportunity din na UK ya zo, sannan sai na ɗauka. Abin da ake biyan mu ba wani abu ba ne ba mai yawa. In za a ce misali za ka biya kuɗin haya ko za ka biya kuɗin makaranta da sauransu, gaskiya salary ɗin ba zai isa ba duka irin wannan.
Nan ne hukumar da ke sa ido kan ayyukan likitoci da likitocin haƙori. Ita ce kuma hukumar da ke tattara alƙaluma akan likitocin da suka bar ƙasar da waɗanda suke nan suke kula da lafiyar mutane. Alƙaluman da na tattara daga ƙungiyar likitocin ta Najeriya sun nuna cewa yanzu haka akwai likitoci 425 kacal da ke aiki a kafatanin yankin arewa maso yammaci da ke kunshe da mutane kimanin miliyan 50, kusan kaso 1 bisa 4 na yawan jama'ar Najeriya. Tajuddin Sanusi shine rajistra a ƙungiyar da ke sa ido kan likitocin Najeriya, kuma na yi magana da shi a lokacin da ya halarci wani taron ƙungiyar likitoci ta duniya a birnin Manchester a Birtaniya.
We went to the GMC
Muna tattaunawa da su kan yadda za a magance matsalar barin likitoci daga Najeriya zuwa Burtaniya da Amurka. Muna son daƙile hakan, to amma ba za mu iya hana su ƙaura ba. Sai dai mu tabbatar da cewa ƙasar da suka baro ta ci gajiyar aikin nasu ta hanyar baiwa ƙasar wani ɗan abu daga albashinsu, kasancewar ana horar da su ne da kuɗaɗen harajin 'yan ƙasa. A saboda haka dole ne ƙasa ta ci gajiyarsu. To amma mu a matsayinmu na ƙasa dole ne mu yi duba mu ga menene ma ya kamata mu yi domin turke su a cikin Najeriya domin samun ingantaccen tsarin lafiya.
A watan Yuli, alƙaluman ƙungiyar likitoci ta Najeriya sun sake nuna cewa kimanin likitoci 200 na ƙasar sun samu lasisin zama likitoci a Birtaniya. Sannan kuma a baya-bayan nan ƙungiyar ta sake yin gargaɗi cewa ƙarin likitoci kimanin 4,000 na shirin barin Najeriya. Yanzu tambayar da jama'a da dama ke yi ita ce, shin adalci ne a ce manyan ƙasashen duniya su rinka kwashe likitocin ƙananan ƙasashen da dama tsarin lafiyarsu ke cikin wani hali?